Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon mun tattauna da Nazifi Asnanic, mawaƙi, marubuci kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood. Sa'an nan ga shahararren mawaƙin Najeriya Burna Boy, gagarumin bikin auren shahararren mawaƙin Afrobeat Davido ba komai ba ne illa mummunan misali na aure. Ku biyo mu a cikin shirin. Makonni bayan gagarumin bikin auren gargajiya na shahararren mawaƙin Afrobeat Davido da daɗaɗɗiyar masoyiyarsa Chioma Rowland, wani tauraron mawaƙin kuma zakaran lambar yabo ta Grammy wato Burna Boy ya kushe yadda aka gudanar da auren, yana mai cewa auren na Davido ba misali ne mai kyau ba. Kalaman na Burna Boy na zuwa ne a daidai lokacin da Davido yake takaddamar raino da mahaifiyar 'yarsa ta farko wato Sophia Momodu. Davido dai ya ƙyale Sophia saboda ambaton mutuwar ɗansa Ifeanyi da ta yi, wanda ya nutse a swimming pool ɗin katafaren gidansa na Lagos yayin da take gabatar da kariya kan ƙarar da Davido ya shigar, yana neman izinin haɗin gwiwa wajen riƙe 'yar. An yi ram da wani kuku ɗan ƙasar Ghana da ya yi da'awar kafa sabon tarihi na kwashe lokaci mafi tsawo da wani mutum yayi yana dahuwar abinci ba tare da ya tsaya ba. Ebenezer Smith ya yi sanarwar cewa shi ne sabon zakaran duniya bayan kwashe tsawon sa'o'i 802 da mintuna 25 yana girki ba tare da tsayawa ba, wato sama da wata ɗaya kenan. Ya gabatar da wata takardar shaida da ya yi ikirarin cewa an bashi daga Guinness World Record da ke tabbatar da shi a matsayin shi ne zakara. To sai dai mai magana da yawun Guinness World Record ya bayyana cewa wannan ikirarin zuƙi ta mallace kawai. Haka kuma takardar shaidar da aka da ya ce ta jabuci. Nazifi Abdulsalam da aka fi sani da Nazifi Asnanic mawaƙi ne, marubucin waƙoƙi, darakta kuma mai shirya fina-finai a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Nazifi Asnanic, wanda ake gani kamar mai muryar zinari kuma ɗaya daga cikin fitattun jarumai a Kannywood, ya saki albam ɗinsa na farko a shekara ta 2002 da waƙoƙi 10, ciki har da shahararriyar waƙan nan ta Dawo Dawo. Mun tattauna da Nazifi Asnanic dangane da yadda rayuwar ta kasance a Kannywood.
Yau zan tafiya ta.
Assalamu alaikum, sunana Nazifi Abdulsalam Yusuf kamar yadda aka fi sani, amma an fi sani na da Nazifi Asnanic. Kuma ni mawaƙi ne ni, yes of course mawaƙi ne ni, an san ni a waƙa, amma kuma ina yin producing films. Ni na yi producing films kamar irin su Ɗan Marayan Zaki, Ɗakin Amarya da sauransu. Currently kuma ni nake shirya Labari Na series da Aminu Saira yake directing na kamfanin Saira Movies. Waƙa, to na fara waƙa ne tun rubutu na fara gaskiya ba rerawa ba. Daga baya kuma na zo na fara rerawa a bisa shawarwari na abokai na cewa okay, kai ma ka gwada ka gani ko za ka iya, kuma na gwada, Allah da ikonsa kuma mutane suka karɓa. Gaskiya dai ko da fara rubutun waƙa ta, tunda ita ce wacce zan ce na iya lissafa shekaruna na cikin film industry shine bana mantawa na fara rubutun waƙa tun wajen 2005, kuma a wannan lokacin shine kuma matakin farko da na fara shiga film industry.
Haƙuri za ku yi masoyana, za ku ringa samun aiki.
Duk abin da aka ce akwai nasara a cikinsa, tabbas akwai akasin haka. Alhamdulillah, ni kullum abin da nake faɗa, nasara ta da harka irin ta sana'a ta waƙa ko fim shine ina alfahari da in ga an san Nazifi ba a cikin gida a Kano ba, ba a Nigeria ba, outside of Nigeria in ga an ce Nazifi, to mutum yana da wata daraja wadda idan ni na gan shi kuma na ji cewa yana sona, ina jin daɗi sosai, ina kuma alfahari da wannan. So dubban mutane zaka ji suna Nazifi Nazifi, to na gode wa Allah da wannan, ita ce gaskiya nasarar da bana iya manta da ita. Akasin haka kuma dama wannan duk mutumin da ya samu wata nasara zaka samu, zaka iya sanin ka da masoya a nan wajen, wani kuma kaga haka kurin siƙau Shi kuma baka yi mishi ba, ko kuma abin da kake baya masa. So wannan ba wai ina jin wannan ba ne kawai, sai dai wani lokacin in na kalli wanda muke yare ɗaya, na ji cewa shi yana ganin cewa abin da muke yi kamar ba wani abu ne wanda muke ciyar da kanmu ko kuma muke da alfanar da kanmu ba, to sai in ga to wannan kamar ya sace mana gwiwa, bai ƙara mana ƙarfin gwiwa ba. To wannan gaskiya shine ƙalubalen da zan ce kullum ina ta acrossing da shi, kuma sai dai mu ce kawai Allah ya ganar da mu gaba ɗaya, kuma Allah ya sa mu dace. Ai mutane da dama abokan aiki sun hau, kin ga dai ni dai na farko wanda na san sun hau waƙan sun fara yi akwai irin su Ali Isa Jita, Auta Wazirin Waƙa, irin su Ado Gwanja, Ɗan Musa, haka Oga Abdul, Fresh Emir, gashi nan dai haka dai tun suna har dai abin yana ta tashi, kuma ya zama na nima abin in sun yi ina jin daɗin abin, har sai ya bani wata dama ma na aka yi promoting wasu wanda suna gefe sun iya aikin amma ba san su ba, amma through wannan waƙar sai ya zamana an gano cewa su ma suna da talent, because su suka zo da baitin su, ba ni na ba su ba, amma kuma sun hau kan tune ɗin waƙar. So sai na yi amfani da wannan damar na ce na wari wasu daga ciki, na ce zan musu har bidiyo ma na wannan verses ɗin da suka yi, so that a san cewa wayannan su ma suna da nasu talent ɗin. Zaki ji ina duba Lahu ya yi halitta, Rabbi ya yi halitta, masoyiyata ina na ganta, ina ta so in faɗa muku na rasa ya zana kwatanta. Halitta Allah ya yi halitta. So wannan shine.
Ita masoyar akwai ta ko ƙirƙirar ta aka yi?
Eh, gaskiya mafi akasari ni duk sanda zan yi waƙa ta gaskiya ƙirƙira ne. Kawai zan ƙirƙiri duk macen da nake so, zan ƙirƙire ta kawai in yi rubutu a kanta. Gaskiya ƙirƙira ce. Eh, kamar yadda na faɗa, ni ne nake shiryawa. Za ki ga ko da duk wanda ya san Nazifi Asnanic ya san a kamfanin Saira Movies in dai zai yi production zaka tarar ni ne nake zama producer a ciki. Ko da ban zama ka'in da na'in 100% ina cikin location ba, so abubuwa da yawa da ni za a tattauna su, so that zan ba da wannan gudunmuwar. Sannan kamar da kika faɗa, akwai wani take haka da yake tashi a cikin fim ɗin, ma'ana soundtrack, background score. So yes, ina daga cikin wanda suka yi wannan background score ɗin na Labarina. Wani wanda zaki ji ana Labarina tun season 1 kenan. Labarina. Eh, gaskiya ne.
Mai da zafi baka saba ba. Dawo, dawo.
Tun sa'ad da aka kawo ƙarshen mulkin mallaka a nahiyar Afirka, 'yan ƙasashen ƙetare da dama suka yi ta ziyartar nahiyar, inda wasu kuma suka yanke shawarar zama na dindindin. Sun gina sabuwar rayuwa, kana kuma suka rungumi al'adu da ɗabi'un Afirka. Ɗaya daga cikin waɗannan mutanen shine makaɗin jita kuma haifaffen ƙasar Birtaniya, John Collins. Bayan ziyartar ƙasar Ghana na ɗan gajeren lokaci a lokacin da yake yaro tare da mahaifinsa, daga bisani ya koma ƙasar bayan wasu shekaru. A yanzu haka dai ya zama ɗan ƙasa da yake ba da gudunmawa ga sha'anin waƙa a ƙasar a matsayin mawaƙi, ɗan jarida kuma mai bincike. Isaac Kaleji ya tattauna da shi a birnin Accra.
I came to Ghana as a child.
Na zo Ghana tun ina yaro ba da wani buri ba, amma sai na dawo Ghana a shekara ta 1969 don in kasance tare da babana.
Ina da kusan shekaru 23 kuma na yi kwas a fannin ilimin kimiyyar kayan tarihi da zamantakewa da kimiyyar siyasa a Jami'ar Ghana da ke Legon. A lokacin da na dawo a shekara ta 1969, a lokacin na riga na zama mawaƙi a Burtaniya. Na daɗe ina kaɗa jitar rock, jitar jazz da jitar blues.
John Collins na daga cikin wasu 'yan ƙasashen waje da ya koma Ghana da zama. Ya zama ɗan ƙasar don ba da muhimmiyar gudunmuwa ga tarihin ƙasar. Shahararren mutum ne a Ghana da yammacin Afirka, musamman saboda abubuwan da ya yi a fannin waƙoƙin gargajiya da na zamani, ciki har da nau'in waƙoƙi na highlife da Afrobeats.
I joined so many different.
Na shiga ƙungiyoyin makaɗa daban-daban, na kafa ƙungiyoyin makaɗa da yawa. Na je Najeriya, na yi aiki da mutane irin su Victor Uwaifo, na yi aiki sosai tare da Fela Kuti, na yi aiki tare da makaɗa a Ghana, na yi abubuwa da yawa, amma duk aikin abin da nake so ne.
John Collins ya kuma yi aiki a matsayin ɗan jarida a fannin waƙa, marubuci kuma masanin tarihi. Ana amfani da rubuce-rubucensa da aka wallafa na ilimi kan waƙe-waƙen gargajiya na Afirka da na zamani a jami'o'i a faɗin duniya. Amma ya ce zama a Ghana abu ne mai sauƙi a gare shi.
Well, it's very tough, of course. I mean, I never in Britain
Abu ne mai matuƙar wahala, yana nufin ban taɓa fuskantar abubuwa kamar juyin mulki da dokar hana fita ba a Burtaniya, ɗaukewar wutar lantarki da dai sauransu. Amma sai aka yi sa'a, ban da sanin abin duniya. Idan ina neman rayuwar hutu mai kyau, ba na tunanin zan zauna a Ghana saboda abubuwa suna da wahala a nan.
settled in Ghana because things are tough here.
A nan a sashen waƙe-waƙe na Jami'ar Ghana, Collins ya taimaka wajen tsara wani kwas mai fannin waƙe-waƙen zamani da na gargajiya da aka koya tsawon shekaru. Ya zama abin koyi ga tsohon ɗalibinsa Eric Sunudo wajen zama malami a fannin waƙa a sashen.
And what fascinated me about him was, like you're saying,
Kuma abin da ya bani sha'awa game da shi shine ga wani ɗan ƙasar waje Bature yana koya mana akan waƙoƙinmu yayin da mutanenmu ke koyar da irin nasu waƙoƙin. Sai wannan ya bani mamaki da sha'awa, wannan ya sa na ƙara kusantarsa. A cikin shekarun da suka wuce ya zama abin koyi gare ni, babana, komai nawa. A wani lokaci ma muna amfani da ofis ɗaya, kuma ina da wannan kusanci sosai.
And I had that close proximity.
Yanzu John Collins ya shafe lokaci mai tsawo a Accra, babban birnin Ghana. Yana zama a gidan da aka binne tokar mahaifinsa. Collins ya auri 'yar Ghana kuma yana da ɗa da jika. Yana jin cewa mutanen Ghana ne suka sa zamansa a Afirka ya zama mai cike da abubuwan tunawa.
All I've been talking about.
Duk abin da nake magana a kai ba game da yanayi ba ne, ba a kan abinci ba ne ko hasken rana, duk abin da yake da kyau a ƙarshe mutane ne, mutane ne ke saita abubuwa a duniya. Ta yiwu duniyar ta zama mara komai a cikinta, amma mutane ne ke sa wuri ya zama tamkar aljanna ko jahannama. Na yi farin cikin zuwa na a nan, zamana a nan, ina son ƙasar, kuma ƙasar ta karɓe ni, na zama ɗan ƙasar Ghana.
Albarkacin aikin Collins na tsara waƙoƙin zamani da na gargajiya na Ghana, yanzu akwai matasa mawaƙan Ghana da yawa da ke sha'awarsu, kamar waɗannan da suke taruwa a nan a Jami'ar Ghana a kowane wata don ciyar da nau'o'in waƙoƙin a gaba.
Sijani abranteɛ, mene awade a yɛaka o, wayɛ me seta.
To muna godiya sosai da kuka kasance da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku, Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za a iya bibiyar shafukana na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.